Na mata, kuna saurare na? Ita kuma ga wannan na kawo muku wata gagarumin magani wanda za ku yi amfani da shi. Shi ma yana ɗaya daga cikin magungunan da ce muku za a kawo, yana da kyau shi ma. Za kuma ku ji daɗin shi, yana ƙara daɗi wajen zindin kuma yana ƙara abubuwa dai da yawa dai. Amma dai ku yi ƙoƙari dai ku yi amfani da shi saboda gaskiya maganin yana da matuƙar amfani kuma yana da kyau, kuma na san za ku ji daɗin shi. Sannan kuma ga wata kuma na tafin ƙafa da na kawo muku, ita ma tana ɗaya daga cikin magungunan da na kawo muku. Amma shi wannan maganin tafin ƙafan nan, wannan da kuke ganin shi nan, har ga Allah in dai kin san zaki zalunci mijinki, zaki dinga juya shi anyhow, to don Allah kar ma ki using ɗin shi saboda mallaka ne. Yana da amfani sosai, yana da kyau sosai. Ko ni in na san cewa zaki juya mijinki sosai, ba zan taɓa saida miki da shi ba, kuma ba zan taɓa bari ki samu ba. Amma magani yana da matuƙar kyau, mallaka ne. Amma sai kin yi alƙawarin, ko waje na kika zo, sai kin yi alƙawarin cewa ba za ki juya mijin nan anyhow ba, saboda ko dan kin same shi a hannunki za ki juya shi anyhow yadda kike so, a'a. Sai kin ɗau wannan alƙawarin sannan zan baki wannan. Wato na tafin ƙafa nan yana da matuƙar amfani, laƙani ne mai kyau, kun gan shi nan. Kun gan shi? Magani ne mai kyau. Ko zuwa waje na kika yi kika za ko siya, ko da kuɗin ki sai da rabanki. Bari in gaya miki, ko da kuɗin ki sai da rabanki. Sannan ko kin zo siya da kuɗin naki ma, sai kin rantsuwa da Allah, kin rantse min, kin ɗau min alƙawarin cewa ba za ki juya shi sosai ba. Ban ce ki juya shi ba. Sannan kuma shi wannan na san kun san shi, goron tula, ga yana, yana magani sosai, yana maganin sanyi sosai. Maza da matan gabaki ɗayan mu, kusan yanzu mutane ɗaya ne dai ba su da sanyi. Sanyi ya zama ciwo, sanyi dai mutum ɗaya ne dai ba su da shi dai, ga nan dai. To yana maganin sanyi sosai. Shi wannan goron tula yana da matuƙar amfani sosai. Ku gwada shi. Shi ma yana ɗaya daga cikin magungunan da ce za a kawo muku. Mata da mazan duka za ku iya amfani da shi. Sannan shi kuma wannan shi ma yana ɗaya daga cikin magungunan da na ce muku za a kawo in kuna buƙata. Wato shi wannan maganin shi na mallaka ne. Wato in kishiya ta anshe miki gida kuma ta anshe miki miji, gabaki ɗaya ta anshe miki. To wato in kika samu wannan kika yi amfani da shi, gabaki ɗaya za ki dawo gida zai dawo hannunki. Ki kalle shi da kyau, magungunan suna ciki. In dai kina buƙata, kishiya ba ta isa ta taka ki ba in dai kin yi amfani da wannan. Don maganin mallaka ne, yana da matuƙar amfani kuma yana da kyau, kuma na san za ku ji daɗin amfani da shi. In kishiya ta anshe miki gida, ta anshe miki miji, ta anshe miki komai, ki zo za a taimaka miki da taimakon kuma Allah da taimakon mu da kuma wannan abin maganin da za a baki. In kin zo za a buɗe miki, za ki ga abin da ke ciki, zai taimaka miki, za ki dawo da gidanki kuma za ki dawo da mijinki da yardar Allah. Wato muna mai laƙani da zaƙi cakwai. Wato ita wannan zaƙi cakwai tana da matuƙar amfani sosai, tana ƙara ni'ima, suna ƙara ni'ima, sannan kuma tana matsi, sannan kuma tana shi maganin sanyi, tana ciwon sanyi sosai. Ita ma tana ɗaya daga cikin magungunan dai da muka kawo. Gashi nan, mata naku ne, maza ma naku ne, za ku yi amfani da shi. Shi ma yana ɗaya daga cikin magungunan da muka kawo muku. Shi ma yana da matuƙar kyau. Ba ku ji shi yasa aka mai laƙani da daɗi cakwai ba? Wato zindim, wajen zindim kun ga ba a ci daɗi lafiya. Ita ma tana ɗaya daga cikin magungunan da muka ce za mu kawo muku. Sannan masu kallo, zindim, na kuma taho muku da wata ƙatuwar magani, ga ta nan, ita ma tana ɗaya daga cikin magungunan da muka ce za mu kawo muku. Ita ma tana da matuƙar kyau. Sunanta za mu iya kiranta da mijinta ce. Mijinta ce kuma na nufin sai yanda kika yi da shi, sai abin da kika faɗa. Wato malama zindim Kawo muku magani da ba mazan ba, ba matan ba. Ku ƙoƙarta ku zo, kowa kada ya ƙare dai, kowa ya samu wanda zai samu, kowa ya samu rabonsa. Shi ma wannan maganin yana da kyau gaskiya. Dan in kuka yi amfani da shi za ku ji daɗi sosai wajen zindir. Wato wannan maganin kuna kallon shi ma maganin yana ɗaya daga cikin magungunan da Malama Zindim ta ce muku za a kawo muku. Wato shi wannan maganin jiki ne. Sannan kuma yana ƙara nono, girman nono, yana ƙara girman nono matuƙa. Sannan kuma hips, yana gyara hips sosai, yana sa hips ɗinka, shape ɗinka ya fito sosai. Wato shi ma maganin yana da matuƙar kyau gaskiya, in kuka yi amfani da shi za ku ji daɗin shi sosai. Ya kamata gaskiya mu mata, ku mata, balantana ku mata auren nan, ku yi ƙoƙari ku bari a barku a baya. Malama Zindim ta kawo magunguna, ku zo ku ɗiba na ɗiba. Shi ma wannan gaskiya yana da kyau, zai gyara miki nononki, zai gyara miki hips ɗinki, sannan kuma zai gyara miki jikinki. Sannan kuma fatan jikinki shi ma zai yi kyau. Insha Allah, da taimakon Allah da kuma maganin. Masu kallo, Malama Zindim ce. To ga wata abu kuma da na kawo muku nan, na san kun san ko mecece. Wata laƙani ne nan na kawo muku, amma na san za ku fahimci mecece wannan. Kun ganta, ga ta nan, pant ce. Wato ita pant ɗin da kuke gani ba ordinary pant ba ce. Gaskiya ba ordinary pant ba ce. Pant ce da laƙaninta da maganinta. Wato shi kuma amfanin pant ɗin nan, ranar girkin ki ne. Da kin ranar girkin ki ne, kin ɗan yi girkin ki, kin ɗan yi wankan ki kafin mai gidan ki ya shiga ɗaki, sai ki ɗan saka shi. In kika saka shi, kika ɗan bashi mintoci, za ki iya cirewa ki ajiye. In ma ba misali ba rana ɗaya kike using ɗin shi ba, misali ko yayi datti za ki iya wankewa, ba wani abu bane. Shi ma laƙanin shi na nan a jikin shi. Shi kuma sai kin yi zindim sannan za ki ji daɗin shi. Ku da bakin ku in kuka yi amfani da shi, kuka ji daɗin shi, kuka zindima, kuka ji yanayin zindima, na san za ku bani labari. Shi ma yana da matuƙar kyau, yana ɗaya daga cikin magungunan da muka ce muku za mu kawo. Yanzu kuma zan muku magana akan KY. Wato KY shi ana amfani da shi ne, mace ma za ta yi amfani da shi, namiji ma zai iya amfani da shi. To akwai macen da za ka ga ba ta da irin ni'ima a jikinta haka. To in kai irin kai wasan, kai wasan, kai wasan, ka ga irin ba alamun ni'ima, ba alamun ni'ima a gabanta, ko kuma ya irin dai ka ga dai za ku wahala dukkan ku tare, za ku iya yi amfani da shi. Shi ma yana da matuƙar kyau. Kuna buɗe shi ɗan da kun kwance shi, ba wani abu bane dai. Na san wasu ma sun san shi, matsa shi dai kawai za ku yi. Na san dai kun san kalansa dai. Da kun ɗan shafa shi, shi kenan. Sai dai ku ji zum zindim kenan. Sai a ci gaba da gashi. Suya sai ranar sallah. Zindim. Ok, wato Malama Zindim, ina koya Malama Zindim na tare da ku har yanzu. Wato ga wani nan shi ma yana ɗaya daga cikin magungunan da muka ce zan kawo. Wato shi wannan laƙanin maganin su huɗu ne, amma ita kaɗai, ita kaɗai ta ɗaga tuta saboda tsabar gyaran jikinta. To shi ma maganin nan yana da bala'in kyau. Shi da laƙanin ma da muke kiransa kenan. Kuma laƙanin ma za ku iya kiransa. Su huɗu ne amma ita kaɗai ta ɗaga tuta. Wato ba sai na ƙara samun ƙarshen bayanin ba akan maganin nan. Da kalma na ma da na faɗa muku laƙanin maganin za ku fahimci me nake nufi. Zindim. Sannan shi kuma wannan shi ma yana da matuƙar kyau. Muna kiran shi da matan gwamna. Ga matan gwamna ko he yanda ta so. Ba abin da za ta nema ta rasa. Kin zama shagaba. Ke ce komai, ke ce uwa, ke ce uba. Balantana Allah na tuba. Wani kawai ma zai ɗauke ki ma ya mai da ke mijin maraya ake cewa ko mijin maraya. Kamar yadda ni ma nake da mijin marainiya mai tausayi na. Shi ma yana da kyau, kuka yi amfani da shi za ku ji daɗin shi sosai. Yana da kyau matuƙa. Wallahi tallahi mata, kar ku bari a riga ku a zo a kwashe magungunan nan, da magungunan nan yana da kyau sosai. Kun gan shi nan.
Yana da kyau sosai maganin nan, kar ku yi wasa da shi. Matan gwamna lakaninsa kenan. Lakanin da muke amfani da shi kenan muke kiransa da shi. Kuma da shi za ku ci gaba da kira. Na san kowa ya san wannan. Kun san me ake nufi da padlock? To shine wannan kwaɗo da Hausa. Wato wannan in kina da namiji mai nime-nime, idon shi na can yau, gobe idon shi na can, gata idon shi na can. Wato kin ga wannan maganin da kike gani? Kin gan shi? Kin ga wannan maganin da kike gani yana da matuƙar amfani sosai, amma ba ki taɓa sanin amfanin shi ba sai kin gwada. Malama Zindi ni nake gaya miki, maganin nan yana da masifan kyau. In dai kina da namiji mai nime-nime, shine can, shine nan, shine can, shine nan. In kika saka wannan ba zai taɓa jin daɗin wata ƴa mace a rayuwar shi. Ba zai taɓa jin daɗin wata ƴa mace a rayuwar shi ba in ba ke ɗin nan ba. Maganin na da matuƙar amfani, kwaɗo, kuma kun san amfanin shi. Za a rufe kenan, kun ga rufe baki sai yadda kika yi da shi. Sannan kuma ni fa Malama Zindan ban ce fa ki juya shi yanda kike so ba. A'a, a yi dai a hankali a hankali. Sannan kuma in ma biyu ne, misali in mata biyu ne, eh, akwai kishiyoyi masu haɗa kansu. Suna da haɗin kai. Za ku iya siya dukanku ku yi amfani da shi, ba wani abu ba ne. Amma dai kun dai ga magungunan dai da nuna muku ɗaya daga ciki. Kuma duk bidiyoyinmu muna saka numban waya a magungunan da muka nuna muku duka. In kuna da buƙatar su, ga lambobin wayan mu nan, za ku iya neman mu, za kuma ku same mu da izinin Allah. To masu kallo, Malama Zindin ce dai har yanzu. Wato wannan da kuke ganin shi ba wani abu ba ne illa sabulu. Ko fitsari zaki ɗan yi tsarki da shi, ko ba fitsari zaki ba ki ɗan yi tsarki da shi. Wato shi yana matsi ne, kin gan shi nan. Mai aihuwa ma da ta haihu ma za ta iya ma amfani da shi ma menstruation ki za ki iya zuwa kin ɗan yi tsarkin ki, da za ki canza pads ɗinki, sai ki use ɗinki shi ki sa ki ɗan wanke gabanki, shi ma yana da matuƙar kyau sosai. Shi ma maganin wanke kuma yana matsi kuma yana ɗan ƙara ni'ima da daɗi duka yana ƙarawa. Sai ku yi ƙoƙari ku garzayo, na san duk bidiyoyin mu kuna da akwai lambobin mu da muke sakawa. To dai a cikin magunguna na gaya muku kaɗan daga ciki, daga na maza har na mata. In kuna so sai ku garzayo, kun san lambobin da za ku same mu. Duk bidiyon da kun buɗe akwai lamba a jikinsa. Wato Malama Zindin ne ke magana.